Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi yunƙurin tsige gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, amma bai cimma nasara ba. Wata majiya ta bayyana cewa an fara samun saɓani tsakanin jiga-jigan biyu daga lokacin da Kwankwaso ya fahimci Abba ya rage yi masa biyayya. An ce Kwankwaso ya shirya maye gurbin Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, amma 'yan majalisa suka juya masa baya. Rahotanni na ƙara fitowa kan abin da ya jawo rigima tsakanin jagoran NNPP na ƙasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano. Wasu bayanai da suka fara fitowa sun nuna cewa Kwankwaso ya yi yunƙurin sa 'yan majalisar dokokin Kano su tsige Gwamna Abba Kabir Yusuf bayan samun labarin shirinsa na komawa APC, abin da ya raba Kwankwaso da Abba. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa lissafin Kwankwaso ya rushe ne bayan ya kira zama da mambobin majalisar, wanda suka faɗa masa suna tare da mai girma gwamna. Wata majiya ta ce babbar matsalar ita ce Kwankwaso ya fara takaici kan yadda Abba ya daina yi masa makauniyar biyayya kamar yadda yake yi masa a baya. Ya ga gwamnan ya canza ba kamar a baya ba. Ɗaya daga cikin majiyoyin ya ce saboda haka ne Kwankwaso ya tsara zaɓi guda biyu da zai raba Abba da kujerar gwamnan Kano. Zaɓi na farko shine barin NNPP ta rasa mulki, wanda hakan ya sa babu wani ƙoƙari da Madugu ke yi na warware rikicin cikin gida. Zaɓi na biyu kuma shine a tsige gwamna tare da maye gurbinsa da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, in ji shi. Yadda Kwankwaso ya so tsige Gwamna Abba. A cewar majiyar, Kwankwaso ya tsara sauke Abba daga mulkin Kano. Kwankwaso ya tsara sauke Abba daga mulki ta hanyoyi biyu, wadda hanya ta farko ita ce hana gwamnan tikitin neman wa'adi na biyu a zaɓen 2027. Hanya ta biyu kuma ita ce idan Abba ya fice daga NNPP, Kwankwaso zai yi amfani da majalisar dokoki, inda ya yi imani yana da goyon bayan mambobi 27, adadin da kundin tsarin mulki ke buƙata domin tsige gwamna. 'Yan majalisa sun rusa lissafin Kwankwaso. Bayanai sun nuna cewa lissafin Kwankwaso ya rushe ne a lokacin da ya kira 'yan majalisa domin su fara shirin tsige Abba, amma sai suka faɗa masa suna tare da mai girma gwamna. Kwankwaso ya gayyaci mambobi 27 na majalisar dokokin jiha zuwa wani taro, kuma 'yan majalisa 20 ne suka halarta, ciki har da kakakin majalisa, mataimakinsa da shugaban masu rinjaye. Duka 'yan majalisa 20 sun shaida masa cewa suna tare da gwamna kuma suna shirin bin sa zuwa APC, in ji majiyar. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.